Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na uku. Ahmad bai tsaya ko ina ba sai gidan Mashkur, inda suka fi zama kuma suna shaye-shaye a gidan. Can ya iske abokansa su biyar: Mashkur, Abdul Tawaga, sai Jibril Gibson, sai Bashir Bash, Mubarak Brown, sai shi oga mai gayya mai aiki Ahmad King. Yana zuwa ya iske su a zaune a gadin nan, kuma suna zaune a kujera. Ga ƙaramin tebul an zube kayan maye na shaye-shaye, ƙwayoyi da giya iri-iri, ga sigari, taba da wiwi. Kirari suke masa suna da "King, our king", shi kuma yana uban gadara. Abdul Tawaga ya kuma ɗaga masa kujerarsa ta tsakiya, kuma kujerarsa ta mulki. Ya zauna tare da balle kwalbar giya ɗin, ya shiga tultula kamar ya samu ruwa. Bash ya kunna wiwi yana kuma zuƙa, ga kuma wasu ƙwayoyi da ya haɗa a cikin wani ruwan giyan. Yana korawa yana kuma tultula hayaƙi ta hanci da ta baka a cikin ƙwarewa. Tawaga yana asuwaki yana kuma cijewa, yana karkacewa, yana karkace baki yana "Our king, sweet boy, the handsome king, fresh boy." Shi kuwa king ɗin ji ya kalli kansa ya ce, "Nami nami my guy, look at my skin color." Mubarak Brown ya ce, "Handsome king." Mashkur yana wani tangaɗi a zaune ya ce, "Our king, ka huta, baka hura hayaƙi sai ruwa kawai kake wani bulbula sai kuma ƙwaya." King ya wani girgiza kai alamar ya fara ɗaukar caji, shi ma kuma ya ce, "Hayaƙi sai dai na shaƙi na titi, na titi, my guy." Mashkur ya ce, "Look king, akwai wata yarinya ta yi fuck up, the girl don mess up man. Wai ni ina son ta, ta ce wai ban da hankali. Wani yaro Rabi'u yana nan, wai malamin islamiyyar su ne, ya ƙwace min ita." King yana kuma lumshe ido, duk ya nufi hayyacinsa, ya karkace bakinsa gefe ɗaya irin na 'yan shaye-shayen nan, cikin kuma kakkausar da mayan muryarsa ya ce, "She must be collect, dole ne ka karɓi certificate na abin da ta aikata. Na yarje muku ku ci mamanta ne, shi kuma yaron za a tare shi ne, dole mu ba shi sample." Sumarsa mai laushi ya yamutsa ya ce, "Guys, gobe mommy da daddy za su shigo garin nan. Kar ku zo gidana sai bayan sun tafi." Abdul ya ce, "Confirm, confirm, no wahala." Jibril Gibson ne ya miƙe yana kuma tangal-tangal ya ce, "Ya za a yi ne a ce ba za mu zo gidan King ba? The sweet boy." Cikin zafi kam da ɗaga murya King Ahmad ɗin ya ce, "Hey, what is up man? What is up man? Ina magana kana magana, kana hauka ne?" "I'm sorry," cewar Gibson ɗin ya faɗi a ƙasa, ya faɗi a ƙasa yana mayansa. Da ganin su ka san talakawa ne, Ahmad shine mai kuɗin, shi ke masu komai. Haka kuma Mashkur yana da kuɗi shi ma, amma dai ba wani da yawa ba. Sai abin da Ahmad ɗin ya ce shine king ɗinsu. Duk wani rashin mutunci da suke yi a gari shine yake ɗaure masu gindi, sai da sa hannunsa ake yi. Babu wanda ya isa ya nuna su da yatsa. Daidai ne ba su san da zaman su. Ok, ɗaiɗai ne ba su san da zaman su ba, musamman ma Ahmad King ɗin, wanda kuma ya fita daban saboda naira da hutu. Suturarsa kawai abin kallo ce. Dukkaninsu kam ba za su wuce shekara 30 ba zuwa 34. Ahmad dai yana 34 cif. Washe gari da yamma ne su Mashkur da kuma abokansa gabaki ɗayansu har king ɗin nasu Ahmad mashin sababbi suka hau, kowa da kuma nasa, kuma duk king ne ya siya musu, kowa kuma da nasa king, kowa da nasa. King shine a gaba, suna bin sa a baya. Sun ƙure masa gudu ne sun kuma biyo bayan hanya. Duk wanda bai matsa ba sai dai kuma su buge shi, babu ruwansu. Saboda an san su ana kuma ganin su ake kuma kaucewa. Can layin da Islamiyya take dai suka tsaya suka faka mashinan nasu. King shine kaɗai ya zauna a saman nasa, suna ta masa kirari suna kuma "Our king, fresh boy, sweet boy." Shi kuma yana ji da kansa. Suna haka dai sai ga kuma malamin Islamiyya ya taho. Zai wuce kenan, matashin da shine kuma matashi ne shi. Yana tafiya cikin natsuwa ne baki da oke cikin natsuwar baki da shi tare shi Mashkur ɗin yayi tare da cewa, "Yau ga ɗan iska," ya furta tare da kuma tallafe masa ƙeya. King ya miƙe cikin maye ya ce, "Kana gabana kana tsaye, kana gabana kana tsaye." Roban lemu wanda kuma ciki haɗin ƙwaya ne a ciki yana sha ne ya ɗaga ya tsiyaya wa malamin Islamiyya a kansa. Nan suka rufe shi da duka.
Wai ya yi wa sarkin nasu magana a tsaye. Wata mahaukaciyar mota ce mai kyau da tsada ta taho a hankali. Momi da 'yar autar tata ne Humaira, sai Daddy mijinta a baya. Gaba kuma ƙanin Ahmad ne Sadiq da kuma matarsa Mufida. A gaban mota kuma suna tafiya, Sadiq shi ke tuƙa motar ne. Daddy ya ce, "Ai kin ga Ahmad ɗin ma gashi nan da ɗan iskan abokansa. Na gaji da zuwa Kaduna nan akan yaron nan. Wallahi na gaji. Na rasa wannan masifa da ta kuma same ni. Kin gani yadda suke wai dukan wani?" Ƙanwarsu kuma Humaira ɗin ta ce, "Ga yaya can da kayan maye a hannunsa." Sadiq ya taɓa baki tare da kuma cewa, "Kalli askinsa, ana ganin sa an ga ɗan iska." Mufida matar yayan ta ce, "Ku yi masa dai addu'a kawai." A wajen suka yi fakin, sai tsawar Daddy ɗinsa ne ya ji a kansa. "Ahmad, menene haka? Baka da hankali ne?" Duk suna mota kuma ba wanda ya fito sai Momi da Daddy ɗin. Daddy ya tashi malamin makarantar wanda ya ci duka da kuma gudu ya arce. Yaran su Mashkur suka kame a gaban Daddyn tare kuma da sara masa kamar suna gaban wani soja. Zagaye Daddy da Momi ɗin suka shiga yi, suna musu wai sannu da zuwa, wai nan wai murna ce da girmama iyayen ogansu. Basu bash ku zo mu ba su kariya. Guys, babu wanda ya isa fa ya ɗaga musu yatsa a birnin Kaduna kaf. Tsaki Daddy ya ja yana kuma jin yadda suke wa Ahmad kirari. Wandonsa ya kalla wani shegen crazy an masa daga-daga. Askinsa ya kalla ya ce, "Kalli yadda ka maida kanka, Ahmad." Dariya shiga yi ta mahaukata 'yan maye. Momi ta ce, "Ahmad, Ahmad ɗina, me ke damun ka? Mu je gidan da kake mana." Daddy ya ce, "Shiga mota mu tafi." Wani farati ya shiga yi a gaban Daddyn yana dariya cike da maye. Yana karkace baki ya ce, "No, no, no, ni a bike ɗina na zo. Ka san ina jin daɗin bike ɗina kawai. Ku je, zan zo daga baya." Tsawa Daddy ya daka masa, "Shiga mu je." Amma ko a jikinsa, sai ma dariya da ya shiga yi. Ya shiga kyalkyata irin ta basawa. Yana kallon Daddy ɗin ne da Momi. Dole kama haka suka shiga motar suka tafi. Shi kuma shi da abokansa suka take musu baya. A mashin ɗin kuma suna tuƙin ganganci. Dan Ahmad har da ma ɗage ƙafa ɗaya ya kuma ɗora ta can sama yana tuƙi da kuma ƙafa ɗaya. Har ma katafaren gidansa suka shiga, sannan kuma abokan daga bakin gate suka tafi gida. Suka tafi gida abinsu. Shi kuma Yehon mai gadi ya buɗe musu gate ɗin. Bayan sun shiga ne suka firfito da akwatunan su, wani kuma handkerchief ya ɗauka a wuyansa ya tsaya a gaban Momi ɗinsa yana zagaya ta cike da maye. Yana cewa, "Momi, Momi, momma, you are looking good." Ya furta tare da kuma rungume ta ya ce, "Ina son ki, Momi." Roƙonsa ta fara ta ce, "Don Allah ka nutsu, Ahmad." Da ƙaraji a Daddy ɗin ya ce, "Menene kike roƙonsa? Why are you begging him?" Don ubansa tunda ba shi da hankali sai yayi ai. "Wallahi, wallahi Daddy, ni da ma fa ba tun yau ba na san baka ƙaunata. Musamman ma idan ka saka wannan farin glass ɗin naka, sai ka dinga kwana idan ka rinka kwana, idan an yi nan sai ka yi can." Ido Daddy ya zaro yana kuma kallon rashin kunyar Ahmad ɗin. Ƙaninsa Sadiq ne ya ce, "Ka canja wallahi, yaya." Cikin ƙaraji ya taso wa Sadiq ɗin yana ce masa, "Kai, da Allah gafara, ina yayan naka za ka yi min faɗa? Ko dan kaga mun yi kai da ɗaya, ina da gemu kana da gemu, shine zaka wani raina ni? Kai wuyanka ya isa yanka ko? Ka dai gyara hankali halinka." Tafiya ya dai zai mari Sadiq ɗin. Momi ta riƙe shi tana kuma roƙonsa ya yi haƙuri. Humaira ya riƙo tare kuma da rungume ta ce, "Ƙanwata, kin girma, ya school?" Tana dariya ta ce, "Na yi kandi, yaya." "Wow," ya furta tare da ɗaga ta sama. Ya ajiye ta suna kuma dariya. Matar ƙaninsa kuma ya kalla, Mufida, na nutsatsiya kyakkyawa kuma, ya ce, "Matarmu, ya gida? Fatan wannan shashashe yana kula da ke." Dariya Mufida ta yi ta ce, "Sosai ma." Ya ce, "Good, mu je ciki matarmu, ke kaɗai ce tawa a gidan nan." Kishi ya kama Sadiq ganin wai Ahmad yana shaye-shaye, tunaninsa har mata ma yake bi. Sai kishi ne ya kama shi ce, "Ka je ka yi aure, wannan matata ce ni ɗaya, ka daina kuma cewa wai matan yauwa, stupid boy." Kawai Ahmad ya furta, suka kuma jera da Mufida ɗin suna hira adda maye yake kuma, amma yana dai ya ma dai saba, bai faye buguwa da yawa ba. Sadiq da sauri ya zo ya shiga tsayuwarsa ya riƙe hannun matar tasa ya janye ta da ƙarfi.
Baki Ahmad ɗin ya taɓe ya rungume Humaira ɗin suka ciki. Bayan sun wuce sun ci abinci ne Daddy ya ce da dare yana neman kowa, za a yi meeting, za su kuma faɗa wa Ahmad dalilin zuwan su yanzu ma again. Har dare yayi ana jiran Ahmad, amma tuni ya bar gidan, yana can suna shaye-shaye har ƙarfe 1 bai dawo ba, sai kowa ya haƙura da yayi bacci. Da safe ma ana ta jiransa har sun karya, shiru bai dawo ba. Can kuma sai gashi a bige ya faɗo falon ya tafi taga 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 zai faɗi, sai ya cije ya ɗaga ya dage yana buɗe ido da ƙyar yana rufewa, ya faɗa saman kujera shirin kusa da Daddy ɗin ya ce, "An tashi lafiya? Ina jin ku, me ya kawo ku kuma yanzu? Wai kun wani sake dawo min gida ko? Na tuna an ce wai jiya za a yi meeting, yanzu kuma gani ina da abin yi. Ku faɗi me ya tafi da ku har zuwa gidana?" Daddy ya zaro ido ce, "Au, gidanka ne ma? Gidana ka ce gidan, gidana ka ce gidanka?" Ya ce, "Gidana ne mana, kai a temporary owner ne, nan kuma gaba mutuwa za ka yi na ci gado." Ran Daddy ya ɓace ce, "Gidan nawa? Ni da gidan da kake, ni da gidan gida ka gaje min gida? Aikin uban me kake yi? Ka ƙi natsuwa ma." Momi ta ce, "Ahmad, dan Allah ka tsaya ka natsu, ka ji abin da ya kawo mu." "Ina jin ku mana, ku faɗa." Ƙanin sa Sadiq ne ya taɓa baki. Humaira ta ce, "Addu'a za ku yi masa please." Ita Mufida ita tunda auro ta aka yi ba ta cikin wacce za ta shiga matsalar family, tana dai bedroom. Daddy ya ce, "Kana ji na, Ahmad?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "So nake yi ka bar nan ka dawo Lagos, ka zo mu koma inda nake da zama can Lagos ɗin. Ina so zan maka visa ne mu tafi London gabaki ɗayan mu. Akwai kamfani na da ke can, ka yi handling ɗinsa, ka yi aiki a can, ka dogara da kanka. Kullum sai dai na cika maka account da kuɗi kana kashewa a banza. Ya kace?" Ahmad ya dariya ce, "Ka san amsa ta mana Daddy, ni ba zan je ba wata ƙasa, ba zan je wata ƙasa ba. Zan je kuma ni bana da zan je kuma ni bana ma son Lagos, a nan gidana zan zauna, a nan kuma zan mutu." Daddy ya ce, "To gidanka ne, ni da gidana?" Momi ta ce, "Dan Allah Ahmad, ka bi mu mu tafi, kaga London ko Turkish ko kuma a nan ƙasar Najeriya, sai ka yi aiki, an baka kamfani kyauta, ka dogara da kanka. Kai ne fa babban ɗanmu, kai kuma ya kamata a ce ka natsu. Kalli ƙaninka ya riƙe nasa a Lagos yana kuma aikinsa, gashi kuma da digiri ɗinsa da masters, kai kuwa digiri ɗaya ma da ƙyar muka samu ka ƙarasa sa a Russia." Ahmad ya ce, "Kun ga fa, ni ba inda zan je, kawai dai ku daina ɓata bakin kuma. Mutanen da ba sa son baƙar fata ku kun damu da su, ku je ku yi harkar ku mana, ku yi rayuwar ku, ni ma na yi tawa. Yauwa, kun ji ba inda babu inda zan je." Ya tashi yana wani tangaɗinsa ya haura sama ya bar sa a nan cike da al'ajabi. Daddy baƙin ciki ne ya kama shi, ya juya ya kalli Momi tare da galla mata harara ce, "Kin ga ɗanki ko? Kin ga abin da kika haifa ko?" Momi ta ce, "Au, na ɗana ne, ɗana ne ma ni ɗaya." Daga nan kuma suka fara cacar baki. Amna ce ta fito tsakar gida, ita ma sanye da kuma wani gajeren wando, ko gwiwa ta bai kai ba. Milk color ne da kuma 'yan rigarta t-shirt dark blue. Hannu biyu ta zuba a kuma cikin aljihunta, tana tafiya tana yanga. Cinyoyi da kuma kafafunta lukuta lukutaye. Mama ce ta kuma buɗe baki ta ce, "Yau me zan gani? Amna, ke ce yau kuma kika yi wannan shigar? Ke da ba kya so a ga jikinki, yau me zan gani? Na shiga uku, kamar namiji. Malam, fito ka gani, ka gani." Kuma wandon ma na yan ball ta saka, wai wani katon buje. Amna saman bakin rijiya tsakar gidan ta zauna daram tare da kuma haɗe kafafunta. Baba ne kuma ya fito da sauri, shi ma ya buɗe baki ya ce, "Ƙwaya kika sha ne? Nan fa gidan haya ne, ga maza wanda kuma da ga maza da kuma da matansu." Amna fuska kuma ta ɓata tare da furta, "Na ga alama a gidan nan magauta sun min yawa, magauta sun sa ni a gaba, ana so dai a gabana ne kawai, to zan ɗauki mataki. Mama, kin ji, kin ji, okay." Mama ƙirji ta dafe ta ce, "Aljannu ne ke damun ki, Amna?" Ta ce, "Ni yawa Da a ce ma akwai sigari a kusa ma yau zan fara zuƙa. Sai ana yi ana feso da hayaƙi ta hanci da ta baki, saboda na ga an tsane ni a gidan nan. Nan so ake yi wai na lalace, to wallahi zan bi duniya kowa ma ya huta, matuƙar dai ba a daina uzura min ba. Turƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina.